Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sana wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. So da dama wasu daga cikin mu suna yawan amfani da WhatsApp, to amma me a koda yaushe data takan zama wani abun ƙalubale ga wasu mutanen, wasu kuma zaka ga ba su da matsalar data, amma me wasu suna da matsalar data. To kuma dai baka da matsalar data, shi a ce ka rage kashe kuɗi akan abu kaza, mutum zai ji daɗinsa ko da a ce shi yana da kuɗi. To wannan darasin zan nuna muku yadda za ka rage shan data ta cikin WhatsApp, duba da yadda muke amfani da WhatsApp call. Ma'ana idan duk lokacin da kai WhatsApp call, ma'ana kai amfani da WhatsApp wajen kiran wani ɗan uwanka, misali wasu suna Libya, suna Algeria, wasu suna Ivory Coast, Cote d'Ivoire, waye, Nigeria, suna so za su kira yan uwansu a waje, sai kaga sun ɗauki awa 1, awa 2 suna waya. Duk da dai WhatsApp baya shan data, amma me idan kai amfani da wannan hanyar zaka ƙara rage shan data da kake yi ta WhatsApp wajen yin kiran waya. Yanzu misali mutumin da ya awa 1 yana waya ta cikin WhatsApp, ka san dai dole zai sha data. To amma me wannan darasin zai taimaka maka ta cikin WhatsApp ɗin zaka rage shan data ta cikin kiran da ake yi ta WhatsApp. Ya za a yi yanzu? Sai ka danna akan WhatsApp. Kana danna akan WhatsApp, sai ka zo nan gurin ɗigon nan guda uku, sai ka danna a nan gurin. Kana zuwa sai ka je kan settings haka. Kana dannawa akan settings, ga guri da aka rubuta storage and data, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, kun gani mai ga gurin da aka ce mai network usage. To ba nan gurin ba, ga shi sai aka ce mai nan gurin idan ka karanta aka ce gashi na aka ce mai use less data for call. Kana so WhatsApp ɗinka ya yi amfani da data kaɗan wajen amfani da kiran waya. Na yawanci na mutane nan abu ɗaya yake, a kashe yake kamar yadda kuke ganin sa haka. To amma idan ka kunna shi, duk lokacin da ya kasance za ka yi kiran waya a WhatsApp call, to datar ka ba za ta sha sosai ba. Misali a ce kana shan 2 MB wajen kira, to sai ka je ka samu datar da ka sha wajen kiran waya bai fi 1 MB ba, ko kuma 1.5 MB ya koma a maimakon 2 MB. To wannan yana taimakawa wajen rage shan data ta wajen kiran waya da kuke yi ta WhatsApp wajen kiran yan uwanku. Kamar mutanen da suke ƙasashen waje, idan suka kira yan uwansu, wani sai awa 1, awa 2 ma yana WhatsApp call da mutane. To kaga ko kana da data kaga zai sha maka, amma idan ka rage nan gurin zai sha maka datan amma ba sosai ba. To wannan shine darasin da mutane da dama ba su sani ba. Ina fatan kun ji daɗin abin da na sanar da ku. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan tashata, ina roƙon alfarma da ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa yanzu zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.